Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Don Allah malam, muna so a gaya wa malam akwai wani masoyinsa mai sauraron karatun shi a koda yaushe, a sa shi a addu'a. Shekaran jiya an yi kidnapping din shi a makaranta, sunan shi Hamza. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa da waɗanda suke masu girma na Alhayyu Alqayyum, na Allah ta'ala ya kuɓutar da ɗan uwan mu Hamza. Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Allah ya kare rayuwarsa, ya kare mutuncinsa, ya kare lafiyarsa, Allah ya kare masa imaninsa, Allah ya dawo da shi zuwa ga iyalansa da 'yan uwansa a cikin halin aminci. Dukkan wani wanda aka yi garkuwa da shi, aka yi kidnapping ɗinsa, a ko'ina yake, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Sauran waɗanda aka yi kidnapping a ƙasar nan suke hannu, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare musu lafiyarsu, Allah ta'ala ya kare musu mutuncinsu, Allah ta'ala ya kare musu rayuwarsu gaba ɗaya. Bayan addu'a kuma, babu laifi a aiki da dama a tunatar da su waɗanda suke kidnapping ɗin. Wannan sana'a ta kidnapping haramun ce, na cikin mafi munin aiki da ɗan adam zai samu kansa yana aikatawa, don fitinar muminai ne, saka masu imani a cikin halin kunci ne, takurawa mutane ne. Kai ka sawwara a ce mutum an sace ɗansa ko ƙaninsa, ko mace an yi garkuwa da mijinta, don Allah ina kwanciyar hankali da ita? Don Allah akwai fitinar da ta kai wannan a rayuwa? Babu fitinar da ta kai wannan. Wannan fitina ne na al'umma, kuma duk waɗanda suke fitinar da al'umma, Allah ta'ala ya ce zai kai su zuwa ga wuta. Innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq, cikin Suratul Buruj aya ta 10. Allah ta'ala ya ce lalle ne waɗanda suke fitinan muminai maza da mata kuma ba su tuba ba, a gaya musu cewa suna da azabar wutar jahannama kuma suna da azaba na wutar hariq gobe kiyama. Duk mutumin da ya samu kansa yake kidnapping wasu, ya sani cewa fa duk abin da Allah ya rubuta arzikinka ne, wallahi tallahi billahi babu mai hana ka shi. Ko baka sace wani ba, rabon mutum baya hawa, bai rabuwa da shi. Bahaushe ya ce wai rabon kwado baya hawa sama, ko ya hau sai ya sauko. In abu rabonka ne, ko baka sace wani ba, wallahi ko ɗaki kashe kulle sai ya bi ka cikin ɗakin ka. Duk abin da Allah ya sa rabon mutum ne, ba yadda za a yi wani ya raba ka da shi. Mu duba hadisi na Imamu Ahmad bin Hanbal a cikin Sahihul Jami, hadisi na 1658, da manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa: "Inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab, wa la yahmilannakum istibda'u rizq ala an tatlabuhu fi ma'siyati Allah, fa inna ma inda Allahi la yunalu illa bi ta'atihi." Manzon Allah ya ce rai ta sani, tun lokacin da mala'ika ya hura ran ɗan adam, rai ta sani ba za ta rasu ba, ba za ta koma zuwa ga Allah ba sai arzikinta da ajalinta ya cika. Arzikin da Allah ya sa za ka mallaka, ko ba ka yi kidnapping ba, dole sai ka ci kayanka ka bar duniya. Idan Allah ya kaddara za ka mallaki miliyan 30, 40, 50, 100, 500, in ma biliyan kaza ne, wallahi ko ba ka yi kidnapping ba za ka mallaka. Kuma ba wani wanda ya sai rage maka naira ɗaya a duniya. Allah ya rubuta ne. So in kai haƙuri zai zo ta bin Allah, in kuma kai gaggawa to sai ka nemo arzikin ta sabon Allah. Babu ran da za ta rasu sai ajalinta da arzikinta ya cika. Sai Annabi ya ce: "Fattaqullaha, ku yi takawa zuwa ga Allah, wa ajmilu fi talabi, ku kyautata nema, wala yahmilannakum istibda'ur rizq, kada ku yarda jinkirin arziki ya sa ku nemi arziki ta sabon Allah. Abin da yake wurin Allah ba a samu sa sai an yi wa Allah biyayya. So da duk abin da kuke nema, wallahi alazim, cikin bin Allah akwai shi. Ko me mutum yake nema, in arzikinka ne, ko baka yi garkuwa da wani ba, idan ka dawo a cikin gidanku ka zauna, ko rake kake kasawa, idan Allah ya ce za ka mallaki miliyan 500, ba wanda ya sai hana ka mallakar ta. In Allah ya ce za ka, ba mai hana ka. So za ka balma sabon Allah yana sa arzikin naka a yi jinkirin baka ne.
Abinda za a baka ka more shekara 30, sai a bari sai saura wata 3 ka rasu sai a baka. Kuma aka baka sai a cire albarka. Ka tara kuɗin ka mallaka, amma kana zaune a wurin da babu wutar lantarki, babu ruwan famfo, babu gado, babu fanka balle AC. To ina kwanciyar hankali? Ko nawa mutum ya mallaka, babu kwanciyar hankali a cikin wannan. Nasiha ta ga waɗanda suke wannan aiki din shine su tuba zuwa ga Allah. It's not late. Duk abin da mutum yake na zunubi, in ya tuba, ƙofar Allah ta tuba a buɗe take. Kowane irin zunubi mutum yake. Mu duba magana da Allah ya faɗa da ya kira bayin da zai musu rahama, sai yake cewa: "Walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
رحيما.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
يتوب إلى الله.
Ka duba Suratul Furqan, aya ta 68, 69, aya ta 70, aya ta 71. Ka bi waɗannan ayoyi ka ga yadda Allah ta'ala ya yi magana a kai. Waɗanda suke ba su yi wa Allah shirka da komai, ba sa kashe rai, ya kira dukkan zunubai. Daga ƙarshe ce duk wanda yake wannan zunuban ya faɗa cikin ƙazanta. Sai ce illa man taba, banda wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, ya aiki na ƙwarai, fa ulaika, masu wannan siffa, yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, Allah yana canja musu munanan ayyukansu zuwa ga kyawawa. Yanzu idan za su tuba, idan sun yi zunubi 10,000, saboda rahamar musulunci Allah zai kankara zunuban 10,000 ne, sai kuma ya ba su lada 10,000. Shine fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, zunubin ma sai koma hasana. So da haka nasiha ta ga wanda suke wannan sana'a din, arziki Allah yake bayarwa, ba kidnapping ko garkuwa da mutane ko banditry ba. Rufin asiri Allah yake bayarwa. Duk abin da aka sami Allah ko an samu, babu albarka a ciki. Kuma duk wani mutum abin da ya haka ake masa. Kula ga wannan, Allah ta'ala ya ba su ikon jin wannan nasiha su tuba su koma zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya.